It's on live, it's on live. Come pass it.
يا ذا الجلال والإكرام. Ruwan ke akwai Bani bani kaka da.
نعم، تفضل أستاذ. Na WhatsApp. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga sarki Allah, tsira da aminci Allah su tabbata kan fiyayyen halitta annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biyayya da gaskiya zai samu tsira duniya da lahira, har kuma duk wanda bai masa biyayya da gaskiya zai hasaran duniya da lahira. Allah sanya mu cikin wanda suke wa manzon Allah biyayya dare da rana. Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, daren Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana 17 na watan Zulqaida, shekarun hijiran annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1446, wanda ta yi daidai da kwana 15 na watan Mayu, shekarun miladiya annabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2025. Babu shakka bayan Allah, ga munan cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, murya kenan da take kawo muku Alkur'ani da hadisan nan na annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan fahimta na magabata na ƙwarai. Babu shakka bayan Allah, muna tare da limamin mu, shugaban mu bayan Allah na Jami'u Taqwa, sa'annan shugaban mu na Mahad Darul Hadis Lidirasatil Islamiyya, malamin mu Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar inda malam ya saba. Malam ya shirya, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Haka kare. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار.
Amin.
Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna.
Amin. Amin.
Ya Allah, ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunna wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, rana Alhamis, daren Juma'a.
Amin.
Na'am.
Daren Juma'a tun daga nan aka yi fara manzo Allah salati. Salatin don mu muna da shi nan. Kuna da bundle. Salati yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati duk biyan bukatan duniya na ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gobe kiyama gara ba san shiga gidan aljanna.
Sallallahu
In kana nema Allah maka gafara, yi salati. In kana nema Allah ya biya maka buƙata, yi salati. In kana cikin kunci ranka ya bata, ko kana nema Allah ya buɗe maka wani ƙofa, yi manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kan ka kare salatin baki ɗaya, duk kuncin da ke damunka ya tafi. In ka roki Allah kana son Allah ya karɓi, in ka gama kai salati. Sannan ranar tashin kiyama manzo Allah ya yi ceto. Ranan da وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu akbar.
Wannan ranan nan sananin wahala da kunci da tsanani da mutane za su shiga ciki, in ka gansu kamar sun sha giya suna maye. Amma in ji Allah ya ce ba shan giya ba ne. Sannan kuma wa mahum bisukara, ba su bugu ba. Sai kama ana tambayin Allah lafiya, ya ce azaban Allah ne. To amma wannan ranar me manzo Allah salati hankalin shi kwance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa wanga salatin gara ba sa kenan. Manzo Allah ce na yi ceto ranar tashi alkiyama, amma waɗanda za su fi samun ceto na su ne wanda suka fi min salati. Shi yasa bayan Allah, Allah da kansa ya gaya muna inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sallallahu alaihi. Allahu akbar.
Shi Allah kansa yana salatin, mala'iku na salatin. Allah ya ce ya ku wanda kai imani da Allah, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid.
Amin.
Amin.
Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya.
Amin.
Amin.
Ya Allah, kada ka hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. Muna cikin rikitaccen zamani, muna cikin rikitaccen zamani. Waɗanda ma ka yadda da su su faɗi magana ya rikitar da addini, ya rikitar da mutane. Shi sa bayin Allah, mafita shine ka ce ma Allah, ya Allah, ka nuna min gaskiya, ka bani ikon bin gaskiya. Ya Allah, ko masoyina ne malam wani, ran da zai min karya ya fita hanya, ya Allah ka kauda ni game da barin shi.
Amin.
In ba haka ba, wallahi tashin kiyama she kai da she muridai da shehannai da malumma da mabiya she sun yi tsinuwa. Wa yal'anu ba'duhum ba'dha wa qalu ya laitana, sai ce me, أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Allahu Akbar.
Shi yasa wanda ka yadda da shi kana karban addini, ka ta roƙon Allah. Mutum ne ran da zai kauce Allah ya bude maka ido. In ba haka ba za ka ga mutum malam ya kauce ma hanya, amma wajen malam wani, wajen shi ne wani. To ya Allah kaka sa mu yi ma kowa makauniyar biyayya ko ma bayan manzon Allah. Manzon Allah shi ake ma me makauniyar biyayya.
Kwarai.
Ba in ya fari baka bincike, ba ruwanka ya maganan yake, ya maganan ji da bi ne kawai. Manzon Allah ya ce wanda ya min irin makauniyar biyayyan ga man ata'ani, wanda ya min makauniyar biyayya babu tambaya ya aka yi, abin hankali bai ɗauka. Manzon Allah ya faɗi eh yayi, shikenan biyayya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In manzon Allah ya faɗi ba batun yayi da kai ko yayi dace da zamani, biyayya kurun. Manzo Allah ya ce irin wayan mutane ran tashar kiyama su shiga gidan aljanna, su da musu ceto su shiga gidan aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda kuma ya saba min faqad aba. In muka zauna nan, abin da ke zaunar da mu shine rayuwar sabon manzo Allah, rijal haular rasul.
Sallallahu
Amma akwai munasaba kuma, akwai munasabat. Bi ma'ana muna cikin karatu, ikon Allah ya zan yaushe na kashe sound ko don mafiya na blokun su shi zan matsala, ban tunawa in koma in je in unblock kansu. Munasaba, in nace munasaba bi ma'ana kuna karatu shi zai ci karo da wani abu, kamar zaka faɗi she kuma ya dace da aka zauna. Mun gane, zaka faɗi dama zaka zauna ne, she faɗuwa ya bi ciki, she ka ji faɗuwa yayi daidai da zama. Tunda muna bayanin sahabban manzon Allah, sai kuma ya kasance yanzu muna bayanin ga muna cikin watan Zulqa'da. Zulqa'da kuma da muke cikin ga sahabban manzon Allah da manzon Allah sun aikata wani aiki. Kuma muna labaran siran Annabi Muhammad da sahabbansa. To she mu koma baya mu ga cikin watan Zulqa'da ga me faru. Ko ba haka ba? Kan mu bari ya wuce. Yau Zulqa'da na da kwana nawa? Zulqa'da na da kwana 17. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da Ubangiji Allah ya shar'anta ma manzo Allah yin aikin haji.
sallallahu
Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wataala ya wajabta muna aikin haji, amma ga wanda Ubangiji Allah ya sauke ma yin aikin haji. Kan haka bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan da Allah ya wajabta masa aikin haji, sai Allah ya taimake shi. Da Allah ya taimaki manzo Allah, sai aka yi wani babban budi da ake ce masa Fathu Makka. Fathu Makka, manzo Allah, Allah ya mallaka masa Makka. In an ce Fathu Makka, budin kasan Makka. Bi ma'ana an juye ta gaba ɗaya, ta komo ta fita daga mallakan su Abu Jahal, su Umayya, tantiran kafiran ga duka, ta fita jagoranci su, ta komo jagorancin manzon Allah. Shi yasa kan Fathu Makka ma Allah ce inna fatahna laka fathan mubina. Budin da Allah ya manzo Allah ba budin da ya kai kasan Makka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ƙwace Makka, Makka ta zama mallakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta haka manzo Allah ya gama duk ijra'atin shi, ya gama duk abin da biyan bukatansa a cikin ƙasar Makka. To kaga manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ai kaga citizen Makka ne, haifuwan Makka ne, rayuwar Makka. Manzo Allah ya raba ganima, ya raba ganima, har mutanen Madina suka ce eh yau manzo Allah ya zo ya gamu da mutanen shi. Yanda ake tarabo, ake tarabo, labari ya kai ga manzo Allah. Manzo Allah ya kiraye su ya ce na ji kun ce kaza, na ji kun ce kaza, na ji kun ce kaza. Sananin haiban manzo Allah, in an ce haiba karisma, ba su iya ma su ce eh, shi zai su ta girgiza kai. Manzo Allah ya ce na raba rakunma, na raba shanu, na raba awaki, na raba raguna, na raba azurfa, na raba zinariya, ku ban ba ku ba. Suka ce haka ne, kaman kun samu wani abu cikin zuciyanku. Shi suka yi shiru. Manzo Allah ya ce bari in gaya muku, ba za ku so mutane su tafi da rakunma da shanu da azurfa da zinariya, Ku mutanen Madina ku tafi da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce ƙwarai manzon Allah. Ya ce to barin gaya muku, yanzu haka ina nan ga ba wanda ke da ni shi ku mutanen Madina.
Allahu akbar.
Shi sa manzon Allah a taƙaice muna muku bayanin manzon Allah kan ya mutu ya fita daga mutumin Makka ya koma me mutumin Madina. Har ma in ya zo Makka kasaru yake yi. Shi sa manzon Allah zai bar Makka, ya kamata ya mallaka Makka ya ba wani a sa governor. Mun gane, domin Makkan ga yanzu yanzu aka yanzu yanzu wato aka samu kanta. In na ce yanzu yanzu aka samu kanta, bi ma'ana akwai arna ciki. Na'am, ka ku damu, ka ku damu. Yanzu yanzu aka samu Makka, bi ma'ana akwai arna ciki. To ya kamata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mallaka Makka ya ba wani ya zama masa jagora cikin kasan Makka. A taƙaice dai bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, manzo Allah ya zabi wani bawa sunan shi Attab ibn Usaid. Attab ibn Usaid shi arne ne, kafiri ne, hatta mafatu Makka ma kafiri ne. Attab da manzo Allah ya zo ya buɗe Makka kafiri ne, arne ne. Bayan da Annabi Muhammad aka yi fathu Makka aka kare, sai manzo Allah ya ce ma Bilal, da aka guzar da gumaka, bi ma'ana aka guzar da gumaka, na ce gumaka su ne turarraki, da aka guzar da su aka kare, sai manzo Allah ya ce ma Bilal ibn Rabah, yau za a yi kiran sallah cikin kasan Makka. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kuma ba ko ina za a yi kiran sallah ba, saman Ka'aba za a yi ta. Shikenan malam. Sai manzo Allah ya ce ya Bilal is'ad, Bilal yi sama, ka haura kai sama. Bilal yayi haka, yayi haka, yayi haka, baina tarfata aini wanti bahatiha, she gashi ne yana sama, wanti bahatiha, she gashi ne yana sama. Bilal ya fara Allahu akbar, Allahu akbar. Tunda aka yi maka ba taɓa kiran sallah ba shi wannan rana.
Allahu akbar.
Bilal na sama yana kiran sallah. To lokacin da yake wani kiran sallan, Makka ba duka ne musulmai ba, akwai kafirai, amma an rinjaye su. To daga cikin kafiran nan akwai Attab ibn Usaid da wa Al-Harith ibn Hashim, sannan da Abu Sufyan. Abu Sufyan shi ya musulunta kabla fathi Makka ko kuma ba'da fathi Makka, cikin aqwalul ulama. Mun gane shi har ma da manzo Allah ya shigo kasan Makka, manzo Allah ya ce duk man dakhala dara Abi Sufyan, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan babu tabashi. Har kafirai suka ce Abu Sufyan kai wani irin mutum ne, an ce in an kai gare ka an amintu, gidanka nawa ne, mu mutane maka over 1000 ga mu ya shiga gidanka. Sannan manzo Allah ya ce man aghlaka alaihi baba, duk wanda ya shiga gidan shi ya kulle ƙofa shi ma an yafe mai. To kaga an buɗe ya girma. To kaga Abu Sufyan daga nan ya musulunta ne, amma shi yasa muqaddara su uku suke zaune gindin Ka'aba, su uku suna zaune gindin Ka'aba, da Abu Sufyan da Attab ibn Usaid da Al-Harith ibn Hisham. Su uku ga bezin da suka saba zama suna zaune. Shi yasa a taƙaice yanzu musulmi guda arna nawa? Biyu. Abu Sufyan musulmi, Attab kafiri, sannan Al-Harith ibn Hisham shi ma wa kafiri mushriki. Amma manzo Allah ya rinjaye su yanzu. Abu Sufyan ma musuluncin yana cikin zuciyar shi bai ƙarfi ba, yana nan ɗanye ɗanyen shi. Mun gane ko, yana nan ɗanye ɗanyensa. Da Bilal ya hau saman Ka'aba yana kiran sallah, she Attab ya ɗaga kai, she ya ce akramallahu Usaida, ya ce Ubangiji Allah ya girmama babana Usaid. She Abu Sufyan ya ce lafiya? Ya ce na gode da Allah da ya kashe babana Usaidu gabanin wanga rana. Wato da yau Usaidu na zaune, wanga Bilalin ga ya hau kan Ka'aba yana kiran sallah, ai da takaici ya kashe babana. Shi yasa na gode da Allah da baba bai nuna wa babana wanga ranan ba. Ka san kafirci yayi kafirci. Da yayi wanga maganan sai Al-Harith ibn Hisham shi ma yace Muhammadun ga wallahi da ni na tabbatar yana da gaskiya da na bi shi, ban yadda da shi ba ne.
Ban yadda da shi ba fas, amma da na yadda mai gaskiya ne, da na me? Da na bi shi. Shi Abu Sufyan shi ya ce amma ana la aqulu shay, ni ban faɗin komai. Suka ce lafiya, ya ce law takallamtu la akhbarat anni hadhihi alhasa. Yace ku ba ku san Muhammadu ba ne, in na yi magana kun ga sakuwan gaba nan gashe sun kame labari.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Suka ce habba kai ma Abu Sufyan.
Allahu Akbar.
Yace ba ku san shi ba ne, amma ku inda muku magana ba ku ganewa. Suna cikin zaune kamar minti 5 shi manzo Allah ya bullo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah ya bullo, shi manzo Allah ya ce Usaidu kenan da Al-Haris kenan Abu Sufyan. Yace kai Usaidu, ka ce Allah, ka gode da Allah da ya karrama babanka ya kashe shi gabanin wanga ranan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato kai ya maka daɗi, babanka ya mutu bai ga kiran sallah ba. Kai kuma Al-Harith ibn Hisham, kai kuma ka ce inda ni mai gaskiya ne da ka bi ni. Abu Sufyan, kai kuma ka ce in kai magana sakuwa sun bani labari.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
She Abu Sufyan ya ce ban gaya muku ba, an gaya muku, ina muku maganar shi ba ku ganewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga wurin she Attab ya ce wallahi ya Muhammad, maganar da muka yi ga in ban da mu uku ba wanda ya sani. Kan haka ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Allahu Akbar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Harith ibn Hisham kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To Al-Harith ibn Hisham ya yi musulunta, Attab kuma ya musulunta, Abu Sufyan kuma me ya musulunta.
Sallallahu alaihi
Shi yasa da manzo Allah zai bar kasan Makka, shi manzo Allah ya ce ya Attab, shi ya ce ya Attab, ya ce na'am ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce uridu an asta'milaka ala ahli Makka, zan tafi Makka amma ina son kai ne jagoran mutanen Makka, kai ne governor na mutanen Makka. Ya Attab, tadri ala man ista'maltuk, ka sa abin nesa na mai da kai jagora? Shi ce a'a manzo Allah ban sani ba. Shi ce wallahi law a'lamu lahum khaira, law a'lamu lahum khairan mink, inda yau na san cikin Makka akwai da ya fi ka alkhairi, da na dora shi jagora, ba wanda ya kai ka falala cikin su.
Allahu Akbar.
Shi yasa Attab, ina son kai jagorancin Makka, in aikin haji ya kai kuma kai jagorancin aikin haji. Shi yasa sanata bi ma'ana hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kai wato shekara na 8, she Attab yayi jagorancin aikin haji.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma lokacin nan duk da shi akwai shirka, ana aikin haji, mushirkan na yi, ba hana su, suna aikin suna shirkan su, musulmai suka irin nasu, mushirkan kuma suka yi irin nasu. Wato on the 8th of abin ga Zulhijja kenan ko, on the 8th of Hijra kenan ko, na'am. Shi yasa sabon shekara on the 9th kenan, on the 9th nan sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya zana wasika ya ba Abubakar, ya ce Abubakar je maka ka gaya ma Attab shekaran ga kai Abubakar kai ne jagoran aikin haji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole.
Abubakar na hanya ko ya kai, sai aya ta sauko ko kuma sura ta sauko kamila cikakka tab. Jibril ya sauko da sura, ya ce da Annabi Muhammad suran ga da ta sauko ba karanta ta ko ina sai an kai gindin Ka'aba, mutanen duniya sun taru sannan a karanta ta. Jibril ya da manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
wace sura? Suratu Tauba. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin. Wato suran za ta yi bayani ne ga mushrikai, kuma in an zo aikin haji mushrikan sun zo, yace to a bi su da suran.
Eh. Na'am. Allahu Akbar.
Shi yasa yana cikin uslubun da'wa, in ka samu mushriki da'wa kake mai.
Eh, na'am.
kawai kawai.
Dole.
Yasa taron da ake sama ake nema a kawo 'yan bid'a su zo da wane na dama ne a karantar da su sunna,
Na'am.
Kwarai.
ko ba ka ba, a
Eh, na'am.
Dole.
bayyana musu aqidan da suke, musamman 'yan Tijaniya sun zo ko tunda sun zo a kuma zo da Jawahirul Ma'ani,
Eh. Dole.
Kwarai.
ko ba ka ba, a ce ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, auna da kitabu sunna.
Kwarai.
Allah ya sa ka kare taron sun zama Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Yan kala kato kuma a musu, yan shi'a kuma a musu, bi ma'ana a samu maluma kaman biyar, kowa zai deal da wani fanni ta ɓangaren waɗansu akidodi.
Eh. Dole.
To ba shay'u Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ya je yi wannan aikin haji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa yanzu suratu Bara'a ta sauko, ko kuma suratu Tauba ta sauko. She manzon Allah ya zana wasika, ya kuma bar aka lulluɓe ta, ya ce ya bar aka nannade, ya ce da Ali bin Abi Talib, adrik Ababakar, ka bi Abubakar, ya so ka gaya mai Bara'a ta sauko, in ya tara mutane ya baka dama ka karanta da mutane.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Yanda aka yi kenan. Har ma da Abubakar ya dawo ya ce Rasulullah, na ga ka ce Ali ya karanta. Ya ce eh, an gaya min ne kada wani ya karanta madadina sai Ali bin Abi Talib. Shi aka yi aikin haji na wata nawa, na shekara nawa? Tara kenan. Shi yasa yanzu next year nan kuma on the 10th of May kenan, hijira kenan ko? To daga nan ne Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
cikin hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda Muhammad ibn Ali ibn Hussein Al-Baqir kenan, Muhammad ibn Ali Zainul Abidin ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib.
Dole.
Shi yasa Muhammad ibn Ali ibn Hussein jikan wa kenan? Jikan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo wurin Jabir bin Abdullah ba da an kabira wa ami, bayan ya girma kuma ya makance. Assalamu alaikum. Ya ce wa alaikum assalam. Ya ce waye? Ya ce ni ne Muhammad. A tawaga suka zo. Wani ya ce ni ne kaza, sunana kaza. Wani ya ce ni sunana kaza. Wani ya ce sunana kaza. She kuma ya ji wani suna. Ya ce da ni ma sunana Muhammad ibn Ali ibn Hussein al-Baqir. Ya ce a jikan manzo Allah. Ya ce taqaddam, gabato. Shi kenan. Ya ce me aka yi abin da za a yi cikin labari mai tsawo. Sai ce to me kawo ku? Jikan manzo Allah fa. Ya ce Jabir bin Abdullah ba ko me kawo ne ba. Wane ne Jabir bin Abdullah? Ya kamata mu gane wane ne Jabir. Jabir bin Abdullah sahabi ne daga cikin sabon manzo Allah. Baban shi ne Abdullahi ibn Haram, wanda bayan da ya mutu manzo Allah ya ce yanzu haka ran wanga bawan Allah yana kai. Jabir bin Abdullah, Abdullahi ibn Haram da ya mutu, sanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya rayar da shi bayan mutuwansa, ya nemi ma da Ubangiji Allah ya koma da shi duniya, ya kuma dawo, ya kuma irin wani mutuwan shahada, sananin jin daɗin mutuwan shahada. Manzo Allah ya ce su ne waɗanda yanzu haka ana bayanin ga rayukansu na yawo cikin gidan aljanna, suna shawagi cikin gidan aljanna. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Jabir bin Abdullah shi da kansa, ina jin muka koma cikin ghazwatu Tabuk, ghazwatu al-Ahzab, ghazwatu al-Ahzab, ghazwatu al-Ahzab, Khandaq kenan. Na'am, kai ka ce Khandaq, kai ka ce Ahzab. Manzo Allah ya ji yunwa har ba abinci, shi ya taya manzo Allah abinci gida. Ya zo wurin manzo Allah ya ce matana ta ajiye abincin mutane uku. Manzo Allah ya ce to ba damuwa. Shi manzo Allah ya kabbara, sahabbai suka kabbara. Ya ce Jabir na kiran mu, mu zo gidan shi mu ci abinci.
Allahu Akbar.
Ya ce manzo Allah abincin mutane uku ne fa. Ya sheka da gudu ya je wurin matansa. Ya ce hey, abin da kika ce, kin ce in kirawo manzo Allah ya zo ya yi bakonci gidanmu. Ta ce eh. Ya ce to manzo Allah na zuwa mu da mutane 1400. Ya za mu yi? Ta ce ya za mu yi? Ka gaya mai abincin mutane uku, ka gaya mai abincin na mutane uku ne. Jabir ya ce na gaya masa. Ya ji? Ya ce eh. Ya kuma ce mutane 1400 su zo. Ya ce eh. Ya ce to na yadda, hankali na kwance.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Tunda ya ji uku, ya kuma ce 1400 su zo, tunda manzo Allah ne, ni hankali na kwance. To yanda sahabbai suka yadda da manzo Allah kenan, ba mu ba muna shakka a ce manzo Allah ya faɗi magana ma wani shakka, wani ba tabbas, wani mu wallahi in magana ya fito wurin manzo Allah ba gudu ba ja da baya.
Kwarai.
Wallahi ya muna ko bai muna ba mun yadda. Manzo Allah ya ce inna abi wa abaka finnar, mun yadda, ba gudu ba me ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya.
Sab.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Jabir aka ci abincin, Anas ya ce da za a fara ma ni ke dama, kuma wa kuntu asghar alqawm, in an tara kuma ni ne kankani kuma ni ke dama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzo Allah ya haka ya ce Anas fara, aka fara da Anas. Jabir ya ciyar da mutane 1400, suka ce muna ci abincin na karuwa, muna ci abincin na karuwa.
Sallallahu
Manzo Allah in ya zo gidanka, mun gane ko, baka buruk. In manzo Allah ya zo gidanka, gidan economy ka bai faɗuwa, yana tashi ne. Wani ya zo She ka rasa Benz. Ma ja Ahmadu Baba, ma ja Ahmadu Baba. Manzo Allah shi bi haka na. In manzo Allah ya zo kan ya tafi, gida na tashi ne. Wayansu in suka zo mala, shi yasa kaga irin sarautan failan ga ai ma mutane ya kai fudu.
Eh.
In kana da kuɗi sha baka, in kuɗin ya kare sha tone ka fada.
Eh.
Da an tone ka fada ya sauke ka sha kuma ba wani. Ta Allah sauke. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wato wanga shine Jabir bin Abdullah. Ina son ku gane alakan Jabir bin Abdullah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina ban sani ba, ina jin kamar alakan ya bayyana ko? To shi wanga Jabir bayan mutum manzo Allah ya girma har ya makance. Shi ga jikan manzo Allah ya zo wurin shi ya ce ni ne Muhammad ibn Ali ibn Hussein, na zo wurinka ne ka bani labarin hajjin manzo Allah. Wato ga jikan manzo Allah fa, abin da manzo Allah ma yayi bai sani ba fa, ya zo wurin sahabi manzo Allah ya gaya mai. To ai tunda jika manzo Allah ne da ya kamata manzo Allah ya taso ko ya bashi labari. To yanzu Allah bai taso ya bashi labari ba, saboda manzo Allah ya mutu bai tasowa.
Sam.
Kwarai.
Manzo Allah ya mutu wahayi bai sauka, ba wani karatu kuma she wanda ya bare.
Dole.
To kaga daga nan ga nan muke gane Ahmad Tijani makaryaci ne.
Kwarai.
Babba.
Shi wai manzon Allah ya tashi bayan shekara 1150 ya zo ya gaya mai anta minal aminina, anta minal aminina, sannan duk wanda ya bi ka kuma minal aminina, sannan duk wanda ya ciyar da kai. Ka ji dabara fa. Kai wallahi Shehu Tijani yana da wayo. Wa manzo Allah ya ce mai duk wanda ya ciyar da shi ya shiga aljanna. Kaga dabaran build economy kenan. Kuma wai manzo Allah ya ce mai man ra'a, wai wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi ya shiga gidan aljanna. Kuma an ce mai ranar tashi alkiyama ya sa mutane 70,000 nan, ya kuma sa 70,000 nan, ya wuce da su ya shiga da su gidan aljanna. Kai ka san rigan ga ba rigan ba, telan.
Sise.
Telan.
Wallahi.
Saboda Allah wani a samu wai mutum na cikin ganan gafa wanga addini yake bi, baka sauke abin ga ya zo kasa kadan, yayi sama too much. Ya tan kaina yake bi. Aha. To ita ya kamata abin technical mai na duba.
Sise. Haka ne. Dole.
Na'am. Na'am. To ga jikan manzo Allah fa ya zo yana tambaya, wato bai sani ba kenan, ya sani.
Ah.
Malam She Jabir ya ce ni ko zan gaya maka yadda manzo Allah yake haji. Lafiya ya ce da ni aka yi.
Dole.
Na san kuma shekaran da aka yi, ga yanda kuma aka yi. Ya dace watan ya ce barin gaya maka. Jabir ya ce she haka Jabir Abdullah, kasan wani lokaci wurin koyarwa ya kamata kana da wani strategy wanda kake jawo hankali. Gaba da she Jabir ya fara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Suka ce lafiya? Ya ce hijiran manzo Allah da shekara ya yi 9, cikon na 10 manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Watan Zulqa'ada yana da kwana daidai 25, sauran kwana nawa? 5 ko 4 Zulqa'ada ya mutu, a shiga Zulhijja. Annabi Muhammad, wanga riwayan Imamun Nasa'i kenan, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito ya saya, shi manzo Allah ya yi ilani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabai suka ce lafiya? Manzo Allah ya ce a gaya ma mutanen duniya gaba ɗaya, duk daula islamiyya wanda take ƙarƙashin daula islamiyya, a gaya musu gaba ɗaya shekaran ga manzon Allah ne amirul Hajj, jagoran aikin haji, bi ma'ana gaba ɗayan gaba ɗaya kenan. Manzon Allah ya ce shekaran ga ni manzon Allah zan yi aikin haji, shi yasa a gaya ma duk wanda ke so yi aikin haji, jagoran aikin haji, shugaban aikin haji na wanga shekara ni ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce ayyaku a gaya ma mutanen duniya. Haka labari wannan ya doki doki ya yamma, wannan ya kudu, wannan haka ake ta mala. Barin ba ku labari. 25th of Zulqa'ada, yanzu Zulqa'ada na da 17 ko? On the 25th of Zulqa'ada, ka sha mamaki, manzo Allah ya tashi tun daga Madina zuwa wani unguwa da ake ce ma wannan unguwan nan Zulhulaifa. Zulhulaifa na miqatu ahli Madina wa man marra biha min ghairi ahliha. Miqatin mutanen Madina kenan, domin zaka je haji akwai abin da ake ce ma miqat. Miqatin nan wurin zaka gaya ma Allah daga nan ga na ɗauki niyyar aikin haji.
Ina.
Shi ake ce ma me? Miqat. Akwai na mutanen Madina, akwai na mutanen Iraq, akwai na mutanen Yaman, akwai na mutanen Sham.
Kowanne akwai su Yalamlam, akwai suna nan miƙati ne, suna nan da ba. Amma na Zulhulaifa ya fi shahara saboda miƙatin manzo Allah kenan. Da kuma duk wanda ya zo Madina za shi aikin haji, kai ma miƙatin ka kenan. Yanzu alhazai in za ku mafi yawa sunan da ya fi shahara shine mai Abiyaru Ali ibn Abi Talib. Abiyar Ali ibn Abi Talib, wato wurin kenan. Manzo Allah ya tashi daga wato Madina, aka taka aka taka har aka kai wato Dhul Hulaifa. Da aka kai Dhul Hulaifa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nashi na ba mu labari, tace kharaja min al-madinati nahara ba'da an salla az-zuhra arba'an bil Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayi raka'a huɗu sallan azafar Madina, sannan manzo Allah ya doki hanya, jama'a na bin sa, ana bin sa, ana bin manzo Allah, sira da amincin Allah su tabbata gare shi, har manzo Allah ya kai Dhul Hulaifa. Da manzo Allah ya kai Dhul Hulaifa, ya sauka Dhul Hulaifa. An ce Dhul Hulaifa da wato Madina kamar 10 miles ke tsakanin su, akwai tabawa kadan. Shi yasa abin da zai ba ku mamaki ne, da manzo Allah ya kai Zulhulaifa, ya kwana Zulhulaifa, yayi dare da yini. Malama suka ce me yasa manzo Allah ya kwana Zulhulaifa? Shi yasa ba na yi magana ka je ka kwana ba ne, mafi ba a kwana ba wai lalle ne ka kwana ba. In ka gaji zaka kwana, gari ya waye ka tafi, ba laifi ba ne. Amma manzo Allah ya kwana Zulhulaifa, limaza? Dalili ne yasa manzo Allah ya kwana Zulhulaifa, domin labari ya kai ma manzo Allah wani suna hanya zuwa.
Na'am.
Wasu sun fito Sham, wasu sun fito kaza, kowa na so ya zo ya bi manzo Allah. Shi manzo Allah ya kwana Zulhulaifa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kwana Zulhulaifa har garin Allah ya waye, manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ɗauki abin da ake ce ma ihram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin da yasa manzo Allah zai yi hijira, zai yi aikin haji da mutane, saboda gabanin manzo Allah ya yi aikin haji, ana aikin haji shirka, akwai shirka, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malak. Irin wanga kalmomin shirkan ga manzo Allah na son ya buge duk wani abin da ya saba mu shari'a musulunci cikin aikin haji.
Na'am.
Shi yasa ba yanda za a yi wannan sai me she a yi shi practical education. Bi ma'ana manzo Allah zai educate mutane amma in a very practical way. Akwai theoretical way, akwai kuma practical way. Bi ma'ana kana yi ana kallo, kana yi ana kallo. Manzo Allah zai doki aikin shi, actions sa, ya buge duk wani aikin haji da bai dace ba. Sannan akwai waɗanda kuma suke aikin haji kusan kamar sirara. Kamar tsirara, domin sun believe kama bai yiwa ka zo aikin haji da wani mugun kuɗi. Shi sa yana iya in ya zo in ya duba kayan shi nan ya cuci wani ne ko kuɗin riba ne ko wane ne, shi ta tubewa ya ta tube ka kare ba kaya jikin shi. Sannan mata kuma ba su shiri da kyau, suna iya mata na wannan abin na iya cika da mata. To kan haka manzo Allah zai jagoranci ya gyara komi. Nan nake son jawo hankalin mata, ba wani ga riga ko shakalin riga ko launi da ake aiki haji da shi. Kamar na ga wa'ansu suna dinka fari, in suka dinka fari wa ihrami, kariya ne. Ba ihramin mata ba fari ba ne. Ihramin mata me ba fari ba ne. Menene farin na ciki, bakin na ciki, ja na ciki, bulu na ciki.
Na'am.
Bai da kala.
Sam.
Farin yana me? Yana ciki, baki na me? Yana ciki. Wato in an ce ihramin mata, rigan da suke sa suna rayuwarsu yau da kullun shi nuna ihramin su. Sisa ka kuma wani ya yaudare ku wai muke dunka ihramin mata, ba wanda ke dunka ihramin mata. Kayan da kike sutura gida yana rufe kinna. A baya mai kyau, hijabi mai kyau, kamar iyayenmu Hausawa na Najeriya. Su Allah alhamdulillah, ka san mutanen Najeriya Allah ya wayar da su, sun waye wurin aikin haji. Zaka ga da su zo aikin haji sun sa zanin ga kuma a dora hijabi kai. Tamamu namu nan ga ikon Allah, shekara wata sai ka ga an daura mata ayara baki, farin wando, a doko wani kuma wani abin ga kaga ya mase jikinta, har ma kana kallon brazier su duka da wane ne ciki, wai suna aikin haji. Farin riga ma yana bayyana mata ne. Shi yasa in ma an nisanci, inda ma an yi nasiha a nisanci wani riga saboda yanda yanayin yake, da fari ya kamata a nisanci, domin sa farin riga illa na ciki.
Na'am. Dole.
Hatta mu maza muka sa fari sosai, ko ba haka ba, ya kamata boxers ka sa wani bakin ma ka sha ta ganin golayen ka cikin riga.
Sise.
Shi yasa, amma shi kaga bid lamari watan kana rasa inda bid'a ke fitowa.
Wallahi.
Ka kallafa da mutane abin da Allah bai kallafa musu ba. Shi yasa iyaye mata ina roƙonku, Allah bai takura muku ba. Rigan da kike sawa gida, ko kuma a'a kina da wani hijabi mai kyau, Shi ciki no zaki doki ihramin ki ya kare. In fari ne wanda yake mai kauri ba damuwa, in baki ne ba damuwa, bulu ne ba damuwa, bai da shakali bai da launi. Shakalin shi da launin shi ne shine ya ayyuhan nabi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alaihinna min jalabibihin.
Allahu akbar.
Shakalin kenan shine ki suturta jikinki da kyau. Wallahi wasu suka je aikin haji ka sha mamaki, ta sa kaya ya mase ta, al'auranta na nan tana ta girgiza jiki gaban Allah. Shirme shirme lafiya maluman bida suka sa su gaba. Shi yasa ina rokonku ku ajiye kiyayya gefe, ku ajiye damuwanku gefe, ku bi almajiran jami'atul islamiyya da sauran jami'atin nan.
Na'am.
Domin aikin haji dole sai da me? Sai da jagora. To sunnan sun gaya muku abin da Allah da manzon Allah ke nema gare ku. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sai ya saka wannan ihramin, shine kyalle guda biyu, guda ayi izar da shi, guda kuma a yafa. Da manzo Allah yayi wanka, jina na shi na ba mu labari tace yayi wanka, da yayi wanka manzo Allah ya saka kayan kanshi, bi ma'ana ya shafa ma jikinsa turare, mun gane, sannan ya saka ihrami. Shi sa kana sa ihram, kana sa turare sannan kai me? Ka sa ihrami. Bayan ihrami ana sa turare ko ba sawa? Ba sa turare. Sannan in ka sa ihramin na ba sa supporter, ba sa pant kasansa ko panty, ba mata ba maza,
Na'am. Na'am.
ba sa boxes, ba sa komi. Zaka tube ne saka, in ka tube shi ka daura wan, in ka kare shi kuma ka yafa wan.
Dole.
To haka za a yi ta. Shi sa yana da kyau wurin daurewan ka yi ƙoƙari a koya maka, mun gane, a koya maka. Mata sun ya daura zani, shi sa in kai da matanka ne kamar mata daura maka, domin na gan suka daura zani bai kwancewa ko?
Eh. Na'am.
Haka ne.
Sise.
Amma ban ce ka saya wata katuwa ta daura maka ba, don wallahi an yayi siya.
Eh.
In kai da matanka ne bar ta daura maka zani, in baka iya ba kuma tun daga nan kan ku tafi, tun da kaji ka bar ta koya maka daura zani tun nan ka a tafi. In ka tafi kan cima can kuma baka iya ba, almajirai sun koya maka yadda ake yi, domin zaka buɗe kafa ne. In ka buɗe kafa ka ɗauko shi ka kawo shi ƙarƙashin kirjinka, mun gane ko? Ka buɗe, domin baka buɗe kafa sannan ka buɗe shi sosai ka daura ba, shi ke bar kana tafiya shi kana cukuli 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 kaman in ka wasa ka faɗi.
Sise.
To shi yasa ka buɗe kafa sannan ka daura, sannan ka kai shi nan kallan kafa kallan kafa kallan kafa har ya kai wurin kugun kan ka kare shi, ka bi shi da wani belt ka kama ka daura shi yayi ƙarfi sosai.
Kwarai.
Ko me zai faru
Insha Allah.
kana nan daram. In ba haka ba an yi ba yi ba.
Sama.
Wallahi kana labbaik Allahumma labbaik kaji bara
Sise. Allahu Akbar.
ya zama wanka daɗi. Allah ya kiyaye kai, zai zama wanka daɗi.
Sise.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yayi haka sai manzo Allah ya ce masahabai khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jabir bin Abdullah na ba da labari ya ce da muka yi haka ana nan ma gabanin a tashi ana Zulhulaifa, gabanin a move sai labari ya zo. Wani labari ya zo? Asma'u ko bintu Umais, matan Abubakar Siddiq, yana da mata sunanta me?
Na'am.
Asma. Asma ba Asama'u ba ne, ba Asama'u ba ne, ko kuma ba Asama'u ba ne.
Sise.
Asma, Asma kuna ba ta sunan Asma, matan Abubakar kenan.
Sise.
Shi kaji Asama'u, Asama'u, wani ya ce Hasama'u, ba huruf. Asma bintu Umais, matan Abubakar. Lafiya. Abubakar ya ce manzo Allah, Asma ta yi nakuda ta haifu, za je aiki haji.
Dole.
Shi manzo Allah ce to ba damuwa. Manzo Allah ya ce ga sako na akai ma Asma. Don Asma ta shiga cikin kunci, ta shiga cikin damuwa, haihuwa za je aikin haji. Shi manzo Allah ya ce da ta haifu ita ta aika ma manzo Allah sako, ta ce manzo Allah na haifu ya zan yi, mun tafi da kai ko mun da? Manzo Allah ce da ke za tafi, amma a kawo min yaro.
Dole.
Shaka kawo yaron, manzo Allah ya duba shi ranan da za a je aiki haji fa. Manzo Allah ya karɓi yaron ya duba shi, manzo Allah ya ce na sa maka Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
To wannan yaron shi ake ce ma Muhammad bin Abi Bakar. Shi ma yana da labari.
Dole.
Muhammad bin Abi Bakar yana be yana labari insha Allah cikin tarihul Islam ya zo. Na'am. Manzo Allah ya mai addu'a, ya mai addu'a, sannan Allahu akbar.
Allahu akbar.
Manzo Allah ba. Wallahi ban taba ganin malami mai koyarwa mai aika sako irin manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
She ya ce ma Asma, ku ji. Ya ce Asma, abin da nake so da ke shine ightasili wastathfiri bi thawbin wa ahrimi. Ya ce da ke za mu yi, ban barki koma Madina, da ke za mu je, amma ina son ki yi wanka. Bayan ki wanka, wastathfiri bi thawbin, ki saka kakibi. Ikon Allah.
Sise.
Wani ya ce menene kakibi? Manzo Allah ya ce Asma, ki wanka domin jini na sauka. Tunda jini na sauka ya kamata ki tare jinin. Shi yasa ki sa kakibi, ki sa pad. Wastathfiri bi ma'ana ki sa me? Ki sa pad. Shi ta ce ko manzo Allah, shi manzo Allah ya ce eh, ki sa, ki yi, ki sa padding. In kika sa padding nan, duk abin da za mu yi yanzu haka da mu doki ihrami, za mu doki niyya, ki doki niyya. Muka kai Makka, duk abin da za mu yi ki yi, ghaira Allah ta tufi bil bait, shi dai tawafi kurun ba ki ba. In jinin ya yanke kika yi sarki sannan ki tawafi. Abin da sa na kawo wanga magana ciki shine duk wanda zaki aikin haji jini ya sauko miki kamar yanda ya sauko ma Asma, aikin haji da ke zai ki ɗauki ihram, ki saka ihraminki. Bayan kin saka ihraminki, ki yi wanka. In kika yi wanka sannan ki me? In ji manzo Allah, manzo Allah ya faɗi o, manzo Allah ya ce ki sa pad mai kyau mai lafiya, ki samu pad in jinin ki na da ƙarfi ne, in ko bai da ki sami wanda zai dace da ke. Bayan ki wannan, duk abin da alhazai za su yi maki, za a yi labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Manzo Allah ya ce ya Asma, ki aikata duk abin da za mu aikata. Ya ce tasna ma yasna'uhu nas, duk abin da mutane za su yi min dhikri wa talbiya, sannan kuma wal wuqufu bi Mina wa Arafat wa Muzdalifa. Shi sa ka aje kun samu problem ne. Na'am, ka aje za a tafi baki. Shi sa azkarin da za a yi tun daga Zulhulaifa har Makka ki talbiya, labbaik Allahumma labbaik, kar ki yi shiru ana lafiya ki ce ni ina cikin jini ki. In an je Mina da ke za a shiga Mina. Arafa mai al'ada na shiga mai Arafa. Muzdalifa mai al'ada na mai shiga Muzdalifa. Menene ba ta yi? Ghaira Allah ta tufi bil bait, illa annaki la tatuf bil bait, ko kuma la tatufi bil bait, baki tawafi. To wanga shi muke son wato iyaye mata kowa ya yi me, kowa ya kiyaye. Na'am, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya kare, manzo Allah ya ce masabai khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Manzo Allah ya ce aikin hajjin ku, ku bar kowa ku ɗauki wurina. Kuma ina son ku yi very very attentive, bi mana ku bar tunanin komi, ku shagala gabarin kowa sheni, bi mana ku shagala da ni, shigana, fitana, tashiwana, zamana, maganganuna, ku bar hankalinku ya zo kai. Manzo Allah ya ce duk takawa na ku ta bina daki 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 daki, kuna bina, bi mana ku yi ƙoƙari wurin bina, saboda ban sani ba aikin ga da zan yi da ku zai ƙarshe kenan. La'alli la alqakum ba'da ami hada. Ashe manzo Allah na me? Manzo Allah na ban kwana ne. Shi yasa wanga hajin da kanshi da manzo Allah ya mutu, shi aka sa mai hajjatul wada, hajin ban kwana. Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil masjid, manzo Allah ya salla a cikin wannan masallacin na, thumma rakibal qaswa. Shi manzo Allah ya hawa abin hawansa. Rakibal qaswa. Ashe aikin haji hawan abin hawa ba laifi ba ne. Ko ba haka ba? Rakibal qaswa, shi manzo Allah ya hau wannan abin hawansa, yana da wani rakumi sunanta me? Al qaswa, al Qaswa, sahabbai sun san wannan ya sunan shi taguwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace hatta stawat, shi ta daidaita alal baida. In Balarabe ya ce maka albaida, as-sahra'u la shay'a biha, shine bi ma'ana desert ne, kana kallo ba komai, to wurin ake ce ma baida. Amma wani wasu ce albaida'u huna al-maqsudu biha ismu mawdu'in makhsusin baina Makkata wal Madinati. Bigire ne, suna ne na wani bigire, fili ne aka sa mai baida. She manzo Allah ya daidaita kan baidan. Ku sha mamaki, za ku sha wani mamaki na da manzo Allah ya haka, yayi gaba yayi baya. Wato da aka kiyasta manzo Allah zai move Zulhulaifa. Kaji manzo Allah zai move me daga Zulhulaifa. Da aka kiyasta, inji Jabir bin Abdullah ya ce da muka yi haka, muka yi dama, muka yi hagu, da aka kiyasta wanda suka taru Zulhulaifan na sahabbai, jama'a manya da yara, mata da maza, kanana da manya, 140 something thousand.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
140 something thousand. Zai bar Makka su biyu. Illa tansuru faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين. الله أكبر.
Allahu Akbar.
ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Lalle ko inna Allah ma'ana ne. Wato ina son ku gane daga nan su biyu ko aka zo Madina, manzo Allah zai fita je yaƙin Badar, su nawa? Su 300, kafirai 1016. Ana tafiya har aka zo za shi Uhud, su 700. Aka kare, ana tafiya, ana tafiya, ina jin Khandak su wurin 1400. Aka zo aka wayi gari za a je yaƙin Tabuk. Manzon Allah ya juya ya kalli sahabbai su 10,000, yaƙin Tabuk. Sannan aka je aka dawo, za a je fathu Makka, mutane daidai 30,000.
Allahu Akbar.
Yanzu kuma za a je aikin haji, mutane 140,000. In ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
140,000. Manzo Allah ya fara talbiya. Manzo Allah ya doki hanya, sabai na bayan shi, kowa na kallon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace Jabir na babu labari, ya ce kowa na kallon shi, ba wa'anda kaman sun yi busy suna wani abu, kaman ana tafiya mutane wani biyu su bi nan. Manzo Allah da ana tafiya da shi ba ke bai wawo. Wallahi sabai ba wani grupin ga wani mutane biyu na nan, idon suna kan shi, hankali suna kan shi. 140,000, ba mutum guda ba hankali shi kan manzo Allah. Suna jiran ya taka su taka, ya zauna su zauna, ya motsa su motsa. Kai bayan labarin yawon, hatta yawun ya tufa kama ake a yaga ayyuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ji Jabir bin Abdullah ya ce dukkan mu muna kallon shi, tunanin mu kan shi, maganan mu kan shi, kallon mu kan shi, motsin mu kan shi. Lafiya ya ce saboda mun san shi ne ma'aikin Allah, shi ne gidauniyan addinin. Ba rai ba wato ba jin daɗi ba kuɓuta shi cikin biyayyen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka yi tafiya mala shi manzo Allah ya fara daga wurin. Inji Jabir bin Abdullah na ba mu labari, ya ce ran da za mu bar wurin nan ba mu san wani abu ba shi dai aikin haji kawai. Domin gabanin wanga al'amari kowa ya san zamanin aikin haji ba umra. A jahiliya aikin haji ba me ba umra, shi yasa kowa ya ɗauki niyyar me aikin haji. Sannan manzo Allah ya ɗauki dabbobi da za shi yanka kusan 30, kusan 40 da wani abu ko 60 da wani abu, dabbobin da za shi ya yanka. Shi yasa wani malaman sun yi saɓani, suka ce yayi ifrad, wani suka ce yayi me, yayi abin hajin da ake ce ma qiran.
Na'am, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama ya doki hanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan da ya doki niyya ya kare shi, manzo Allah ya fara labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Gabanin haka akwai yanda Qurayshawa ke yi, mushrikai ke yi, shine labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sai suka ce me? Illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malaka. To kaga wannan shirka ne. Menene labbaik Allahumma labbaik? Ay ukarriru ijabati laka fi imtithali amrika bil Hajj. Labbaik Allahumma labbaik, ya Allah, Allah Annabi Ibrahim ya yi kira wa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala, ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Annabi Ibrahim ya yi kira ko wa adhin fin nas bil Hajj ya'tuka rijala. Allah ce da Annabi Ibrahim, yi kuwa a cikin mutane ka ce musu ni Allah ina kiransu su zo aikin haji. Yace in ka kira sun ansa kiran ko ya atuka rijalan, sun zo maka a tafiye kan kafafuwansu. Wa ala kulli damirin, sun hau rakumma, sun hau dawakai, kai hatta ma ad-damir, rakumi wanda yake ba iya tafiya da shi in dai aiki haji ne sha hawan zo da shi. Ya atina min kulli fajjin amiq. In an ce fajj wato hanyoyi, fijajan subula, kun gane ko, hanyoyi turuk kenan. Ya atina min kulli fajjin amiq, sun zo daga ko ina, kai dai yi kuwa. Annabi Ibrahim ya ce ya rabba wa ma yablughu sauti, ina murya na zai je? Ya ce yi kiran, kai mamaki inda za su fito. Malam shega shi nan manzo Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, an yi kira ko za a je aikin hajjin ga mutane 140,000, wa'ansu na kan abin hawansu, wa'ansu na tafiya kan kafa, manya da yara da jariri wanda aka haife shi yau ma shi ma za shi lafiya, dukkansu sun ansa kiran Annabi Ibrahim da Allah ya ce ya atuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Mu'jizan Qur'ani, ka sha mu'jizan Qur'ani. Ayan ga ta sauko 1446 years ago. Manzo Allah, Allah ya ce da Annabi Ibrahim ya'tina min kulli fajjin amiq, ya ce sun fito hanyoyi amiq mai nitsa mai zurfin gaske. Ai an aza ko ƙasar Larabawa ne. Eh?
Na'am.
Shega shi nan malam. Jaziratul Arab kowa ya ansa kira. Shega shi nan yan Hunud, Asia kowa ya ansa kira. Ana fitowa daga India, aka wayi gari ana fitowa daga China, daga Japan, Australia, Malaysia, Cambodia, Singapore, haka ake ta fitowa, America, Russia, Chechnya, Canada, Hawaii, wane ne, lungu-lungu baki ɗaya, min kulli fajjin amiq. Kowa ba sayawa wurin nan, ba wani mutumin duniya wurin. Har yan Japan suna zuwa, yan China suna zuwa, yan India na zuwa, har yan Kalkuta suna me, suna zuwa.
Allahu Akbar.
Ya atina min kulli fajjin amiq. Shega shi nan kasan Ghana, yan Accra sun ɗauki bag, yan Kumashi sun ɗauki bag, yan Tamale sun ɗauki bag. Shega kauyuka, yan Nanilgu, yan Ciriponi, yan abin nan, lungu lungu lungun nan. Kai bayan Allah, ga shi nan kauyen Bauchi fa, kauyen Fulani Fulani ga Adamawa, ga Fulani cikin daji, shi ma ya doki hanya wani zuwa aikin haji.
Allahu Akbar.
Ya atina min kulli fajjin amiq.
Ya shiga. Kwarai.
Ya atina min kulli fajjin amiq. An yi ko ba yi ba? To wanga kurin in baka yadda da Qur'ani ba, wanga kurin ya kai ka yadda da Qur'ani. Har ma yanzu ma za mu tafi fa. Da ana ce mutane ku zo ku zo, yanzu ana tarewa ne, kun yawa ku jira. Kun da wallahi da ana cewa ku zo ku zo, Larabawa na cewa ku zo ku zo, yanzu kun yi yawa. Lafiya shaida permit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kana jin labaran malam, muna gani kan social media ana tare mutane. Wani ma wanda na gani ya bani dariya, wato ina jin bai da permit, she ya je ya shiga ƙarƙashin gado. An shigo hotel shi malam yana ƙarƙashin gado. To ni da aka buɗe ɗakin ma na gani, na san ba kowa. She polisin ya duba ya duba haka, ana daga gado gashi nan. Da aka buɗe ana daga gadon malam, she ya ce ma polisin salamu alaikum. Police ya ce hayya hayya namshi. To ya ansa kira ne. To muna roƙon Allah, wanga bawa Allah na gan shi ya bani sha'awa ƙwarai. Wallahi bai bata rai ba, yayi dariya ya ce salamu alaikum. Shi ya ce na zo haji ne. To ya Allah ka ƙwace shi ka bar yayi aikin haji. Ya Allah ka kawo sauƙi aikin haji. Wallahi ka mu zarge su. Mun gane ko? Mu kuma za mu wuce kasu tare mu. Domin kowa na me su suna fama su nuna soyayya su yi yadda za yi ka a mutu. Mu kuma muna fama mu je mu ce ma Allah labbaik Allahumma labbaik. Sannan duba ban ga muku ba wani wanda she ka bi nan gane special ko bango, ba wani bango, hanya guda kowa ke bi. Sai dai wani ya bi titi, wani ya bi daji. Kuna a dai kai me gindin Ka'aba. Yasa waɗanda suka nemi visa suka tafi, ya Allah ka ba su dama su shiga. Waɗanda kuma suka bi aka sa gwamnati ya sara musu, su ma ka ba su dama su yi me su shiga. Aikin haji ina roƙonku musulmai, ku bar sa siyasa ciki. Aikin haji ya fi ƙarfin siyasa. Kowa gwamnati shi ya zo zai aikin haji, mu roki Allah, Allah ya ba shi sa'a. Domin in bai samu sa'a ba, wa zai wahala? Mutane mu sa wallahi abin na da ban mamaki. Wani na Allah Allah, wani na Allah Allah, ce ba mu gaya muku ba. Wanga al'amarin Allah ne. Kaka ta addu'a ka a ci nasara, wallahi ya yi sauka maka da hushin Allah. Allah ya fi ƙarfin siyasa. Shi yasa kowa Ubangiji Allah ya kaddara zai jagoranci aikin haji, sawa'un kana siyasan shi ne ko baka siyasan shi ne, kai addu'a Allah ya ba da sa'a.
Kawar.
Ubangiji Allah subhanahu ta'ala ya taimaka musu su yi lafiya su kare lafiya. Labbaik Allahumma labbaik, ay ukarriru ijabati laka fi imtithali amrika bil Hajj, bi ma'ana na ansa wannan kira, fa antal mustahiqqu lishukr. Shi gaji innal hamda, ko in ka ce innal hamd, alif wal lam na ai bi ma'ana jins na al mahamid kullu, duk dangin godiya. Kaga alif wal lam da ke cikin alhamdulillah ana gaya maka ne duk abin da ake ce ma godiya ba wanda ya cancanci shi Allah. Da na mutum da na aljani da na dabbobi da kifaye duka suna ce ma Allah subhanallah wa bihamdi. Wa ni'ma ai bi ma'ana wa ma min ni'matin fa min Allah. Duk ni'ima daga wane ne?
Allah.
Daga wane ne?
Allah.
Daga Allah ne. Shi kace innal hamda wan ni'mata, sannan me? Laka, duka naka ne. Sannan me? Wal mulku, da sarauta kuma.
Dole.
Allahu Akbar.
La sharika lak. Na tabbatar ba wanda ya cancanci bauta shi kai ka ne.
Allah.
Kafi ƙarfin kowa. Allah inda zanin ga wani yayi guntu in hada shi da kai. To wanga ba kalman da ke burge Allah ya kai wanga kalmomi.
Kwarai.
Ruwaya ya zo akwai wanda suka yi talbiya daban da manzo Allah bai hana su ba. To wurin rashin hana su da manzo Allah ya yin shi ke nuna cewa wurin talbiya in ya zo da wani lafazi daban ba menene ba ne, ba masala. Amma na ga manzo Allah na yi na wani.
Sam.
Allah ya ce wa in tuti'uhu tatadu, in kun bi shi shiriya za ku yi.
Tahtadu.
To ni na zo in ga manzo Allah, manzo Allah ya faɗi wani abu, ni in je ina faɗi wanda wani ya faɗi. In dai na ji na manzo Allah, wallahi magana ya kare. Annabi Muhammad haka aka fara 140,000.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu na muku magana ga ana tafiya na zaje Makka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hikina ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya kan aduba Zulhijja. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kaga munan da mun yanzu jirgi 2 hours, da ka hau jirgi kan awa 2 ka shigo Makka. Mota nawa 6 hours ko? Kamar wanda bai gudu sosai, mai gudu sosai da kamar 2 kanana 3 hours 4 hours ko sun shiga. Akwai wanda suke tafiyan sun sani, mun kuskure ku gyara, wannan ba wani ibada ba ne, a gane shi.
Kwarai.
Kawai ce ba haka ba ne, to na ji naka ne daidai, na bar maka. Wani na Allah ya ce ba haka ba ne, to naka ne daidai, mun bar maka. A gane. To abin sa na kawo misalan ga Wani kuma zai hau, akwai masu hawan irin helicopter, su 'yan gidan sarauta. Shi zai doki chopper ne daga Madina. Fa shi je sauka kan hotelin shi, shi sauka ya shiga, yana sauka yana kuma shiga harami.
Mazaje.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Duniya.
Shi yasa kaga wasu hotels gaba ɗaya cikin Makka nan akwai wurin saukan chopper. In an ce chopper, abin helicopter kenan. Shi yasa da ya sauko da su wurin, mun gane, yana sauka an buɗe ƙofa sai shi shiga daga wurin ne shi cikin abin gansu hotelin su, ya buɗe hotelin ma yana kallon Kaba ana tawafi. Yana sauka yana buɗe kofan, akwai kofan da shi clock tower na, kana saukan shi kana kallon Kaba. Shi yasa da ina ba da shawara, ko kana da iko ka je clock tower.
Sise.
Rana dai one night $10,000. Kaga ba wani.
Sise. Allahu Akbar.
Amma kuna sayan motoci rana 2 days, shi yasa za ka yi kaman 3 weeks ko?
Sise. Na'am.
Rana 3 weeks times 10,000.
Allahu Akbar.
Kaga Mujib na ya ce a ɗauki kuɗi ga kura kwana hotel. Kana kallon Kaba, kana kallon Kaba.
Sise.
Shikenan. To abin da sa ne wanga magana, su manzo Allah sun bar Madina Zulhulaifa on the 25th of Dhulqa'da.
Na'am.
Ba su kai Makka ba shi cikin watan Zulhijja na da kwana 4. Shi sa ga 5 days nan, ga 4, how many days suna tafiya kan kafansu. Yasa ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Suna tafiya da an kai a huta, a kwanta, a ci, a sha, haka haka har aka kai. Amma mun zama tashi 2 hours kana cikin mota, AC na bugunka, ana sare ku ana baku abinci, ana sare ku ana baku ruwa, ana ci ana sha. Su manzo Allah ga yunwa, za je aiki haji. Shi sa an ka ce ka samu wani problem ka da yi hankuri. Kun gane ku, wallahi ba mu yadda ba mu daki mu ma ba AC, kunna buɗe ta koro ka sha iska.
Sise.
Amma dole a sa AC don wallahi don na ji shekaran ga ya kai 50 degrees Celsius. Yeah, that's over normal. Shi yasa dole akwai a samu AC, a samu wurin kwana mai kyau. In baka ba suffocation ya kashe mutane. Shi yasa don Allah a duba da kyau. Shikenan Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam yana wanga talbiya, sahabai na bayan Annabi Muhammad. Shi yasa Zulhijja na da kwana 4 manzon Allah ya kai Makka. Yanzu kun kai Makka me za yi? In ji Jabir ibn Abdullah ya ce muna kai Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam atal Ka'bata. Nan da na shi manzo Allah ya shiga Ka'aba. Lokacin nan wurin na buɗe ne ga Ka'aba. Manzo Allah ya taka ya kai gindin Ka'aba. Yanzu in ka kai da ka bullo ta wurin irin shar 60, ta wurin su Zulhuta, astaghfirullah, ta ɓangaren Shar Mansur kenan ko shi wannan hanyar nan ka bullo ta wannan hanyar nan, to kofan da ya fi maka sauƙi ne shine gate number 79.
Sise.
Gate number nawa? 79. Don kofofin na dewa. Kaka bi wani akwai wani ƙofa in ka bi kan ka kai ka fara tawafi ka gaji, amma target gate nawa? Ka target gate number 79. Su clock tower nan suna saukowa suna kallon Kaba, ba wani problem ciki. Amma kai da zaka fito ta wanga ɓangaren na, yi ƙoƙari free ban karɓan ka komi, gate number 79. B, you come and thank me later. Da ka kai wurin nan no, da ka taka no, kana shiga ne, kana shiga da ka haka ga Hajar al-Aswad.
Sise.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na kai wannan bigirin, manzo Allah ya shiga, da ya kai fastalama sallallahu alaihi wasallam rukuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin manzo Allah na da dama, manzo Allah ya je shafi ar-rukun. Wani rukun kenan? Hajarul Aswad. Wasu sun ce istalamahu, manzo Allah ya shafi wannan rukunin na, wa shammahu wa masahahu wa qabbala. Wannan akwai dama kenan. Amma yanzu don Allah kaka je she ka taba dutsen. Da population bai kai ai ba. Sannan ko in population ma na da yawa, irin su manzo Allah suna zuwa ba na ba da hanya ba ne.
Dole.
Barin ba ku labari kadan sannan tafi. Zamani ina jin kamar Hisham ibn Abdul Malik kenan. Hisham ibn Abdul Malik cikin yaran Abdul Malik bin Marwan. Hisham ibn Abdul Malik sarki ne. Duniya Musulunci duka shine jagora. Ya zo aikin haji. Da ya zo aikin haji, she ya zo ya iske an cika tap. Ana ta sarki, ko a ce muna na ruwanmu da sarki. Kowa bai ba da hanya. Kowa yake ba da hanya. She Hisham ya ce a ƙyale mutane. In crowding ya rage, shi ya je yayi. Shi ya samu wuri aka kafa mai tanti ya huta, yana jira in crowding ya rage sannan sarki ya je me? Ya je yayi. Ya zauna yana cikin zaune. Yana zaune yana hutawa. She ya ji ana Zainul Abidin, Zainul Abidin, jika manzo Allah. An cika tab wala haka mutane ke budewa. Mutane suka mai da kansu security. Yan baya na gadin, yan gaba na gadin, ana budewa, ana budewa, aka share wuri har ya kai Hajarul Aswad. Shi Hisham ya ce wa kenan kuma? Kuma ya san shi. Ya ce wane ne? Farazdak na wurin na. Ya ce a haza ibn Fatimatin in kunta jahilan bi jaddihi anbiya'ullahi kad khutimu.
Allahu Akbar.
Ya ce kana ce haza ibn Fatima. Ya ce in baka san shi ba dan Fatima kenan, bi jaddihi, da kakan shi, anbiya'ullah, annabawa da manzanni, da kakan shi ya zo shi kenan magana ya ka khatamul anbiya wa imamul mursalin. Yace kaga wannan ma qala la qat illa fi tashahhudin walau la tashahhud lakana la uhu na'amu. Hakan Farazdak ya shirya wannan abiyati. Wanga is just by the way. Na'am, wato in ana iya crowding yayi me yayi crowd, shi yasa yanzu ba haka zaka bi kurun ka kai bismillah, Allahu akbar, shikenan. Shi manzo Allah ya fara tawafi, sahabbai na kallon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Yanzu mun kai ko manzo Allah zai fara tawafi ko sabon sati mun ga yayi tawafi,
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
saboda shine me khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami hadha. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allah ya ji ina je wurin ƙarfe 3 ko ƙarfe 2 shi Salahuddin ya turo min wani video, na zudda na yi kwalla. Ina ji wanda suka yi kwalla suka kira ni shi da abin wato kai in ka duba bidiyon nan ya kamata ka yi addu'a ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalak wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Da wanda Allah ya ba mu kafa, muna da kafa, muka kafa muna tafiya. Shi ga bidiyo kana kallon bawan Allah cikin bidiyon nan, ya subhanallah, ya subhanallah, ba kafa, wallahi ba kafa. Salahuddin ya turo min shi, ce malam ga abin da na gani, ce malam da na gani shin da na tausaya mai. Salahuddin wani kanina ne, ya ce malam ga bidiyon shi, ya turo min bidiyon, ya ce malam ka ji fa, ka gan shi ba kafa. Kun gan shi ga Salahuddin ya mai interview, ya koma da dare ya je gan inda yake, an goya shi ne aka fito da shi, ya mai tambayoyi. To abin da ya bani tausayi ne, shi tambaye shi ya aka yi haka, ya ce haka aka haife ni, haka aka haife shi. Ya ce malam ina roƙonku Darul Hadith ku sai mai electronic wheelchair, ya so ya iya ya hau kai, ko da wani ma bai zo ya taimaka mai ba. Ka san yanzu mutum bai saura ya ta tura wani. Abin da sa muke son a sai mai electronic nan saboda shi da kanshi in yi haka haka ya danna, irin wanda muka sai ma Baba Ibrahim. Baba Ibrahim mun sai mai wani, shi ma ya ce batirin shi ya mutu. Baba Ibrahim ka yi hankuri ka ji, bar mu sai ma wani yanzu. Yanzu ina jin Baba Ibrahim mun sai mai kusan kamar 6,000 ne ko shekara nawa kenan muka sai Baba Ibrahim, kamar shekara 2. Yanzu ga shi na wurin 10,000 plus, 10,000 plus ma. To abin da ya sa ma muka samu jinkiri kaɗan shine kuma da aka je jiya da dare aka tambaye shi za a sai mai, ya ce to ya ji ya gode, ya ce amma bai iya zauna ya jima. In ya zauna yadda muke zaman gabe ya zauna ya jima. Ya ce ya kamata in ya zauna ka ya kuma mike. To shi sa wheelchair ma in muka sai mai, shi mun sai wanda kuma za a iya ana stretching shi baya, in ya zauna ka ya kuma mike. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wallahi duba ko Allah kai ba mu ce ma bai maka komi, ya maka komi. Da dan ce ko da Allah bai maka komi baka kafa, ai ya maka komi. To Allah ya muna komi. Gashi muna tafiya ga gangan jiki ga kafa ga komai.
Amma duk da shi wannan cewa ni wallahi ni ban sani ba ko me na yi. To duba wanka, duba kanka. Kuma ba wurin kwana. Yanzu ma na ce a nemi wani daki guda cikin sabon zangon ga a bashi yana kwana ciki. Ba mu san shi ba, ko sunan shi ba ban sani ba. Yanzu Salahuddin ne na ce je jibinci al'amarin wanga bawan Allah iya gurgudo daidai misali mu taimaka mai, mu ma mu nemi ladan wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa bayan Allah ina roƙonku, al'amarin shi na da ban tausayi. Tuma amma abin da ya bani mamaki ne, wai Kano aka fito da shi. To da ni na ba da shawara, in aka yi taimakon a sa shi mota kuma da shi gida. Mu shawaran da muke bayarwa, ka a doke shi, wa'yansu su doke shi suna yawo suna neman, don na san wanga ban son yi zato, amma kaman wani na amfani da shi ko? In na ce amfani ka wani na yusun shi. Ta Allah ya sa ba haka ba ne.
Amin.
Eh, kamu yi zato, kamu yi zato. Wa'in suna cewa malam ko an taimaka mai, kasan zai taimako ko ana da nashi. Wani shi malam ko an taimaka mai ma ya ji abin nan ya kuma je yana bara, mu dai sai. Kaka bari zai alheri kai bakinka poison ne.
Kwarai.
Wallahi wani ko ya zai alheri shi ya yi me? Ya samu punch, ya samu inda zai punch. Tun da alheri zai yi. Ba saboda shi za mu yi saboda wani ne.
Allah.
Yasa kana fama wannan so ya fi da ni ma in bar wanga abin. In na bar shi sai ka samu me? Yanzu duba Allah, duba kafan da Allah maka ga kuro ya kai ma ka taimaka wanga wurin gode ma Allah kai naka na nan.
Wallahi.
Amma waɗansu da sun ji za ba wani abu shi kaga kaman zuciyar shi na me, zuciyar shi na zafi, wanga kana mai hasada.
Wallahi.
Eh, ka mutum na da ban tsoro fa. To Allah ya kiyaye. Ni dai ban san da suke jibinta lamarin sa ba, amma shawara nake bayarwa, in an sai mai mu samu kuɗi mu sa hannun shi ya koma gida.
Amin.
Ya koma gida ma ko da mu samu wani bank account shi ne mun ya muna ta aika mai kuɗi ne kadan kadan, da kuma yana duban da yake jan jiki, duba duba dan Allah ya la ku duba wani abu nan. Salahuddin ya ce mai yi tafiyan gani ko? Ko yana video na kai. Ya ce mai yi tafiya, kamar ya ce mai yi tafiya ko?
Ya ku ka kai tafiya duba yadda nake yi.
Dan Allah duba tafiyan shi. Ah, duba tafiyan shi kenan fa. Tafiyan shi kenan. Salahuddin ne bai yi wanga duka. Don dai ba don ya abin nan ba, yanda za a yi a tausaya taimaka. Shi yasa kowa ya gode ma Allah da abin da Allah ya mai. Wallahi kowa ya gode ma Allah. Inda kana ganin akwai wani abin da ka rasa, to roki Allah gafara. Wallahi baka rasa komi ba. Walau basata Allahu rizqa li'ibadi, shi ne ce labaghu fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Wallahi ayan ga da Allah zai ba kowa arziki, da ba kyau.
Kwarai.
Wallahi da ba kyau. Amma yunazzilu bi qadarin ma yasha, haka dai ta sauka kaɗan kaɗan, kai nan kaza, wanga Dangote mai kuɗi sosai, wani ya zo saka saki, wani mai kaza, wani mai kaza, wani bai da shi sam, domin da in ya samu ko huci ba mu yi. Wani talaka ne, wani talaucin wani nan zaman lafiyar mu kenan. Insha Allah ya shagaltar da shi da me? Da talauci, don mu samu kanmu. Wani da ya samu kuɗi, Ghana ba mu zama lafiya. Shi yasa shi Allah ya me? Ya shagaltar da shi da yunwa, don kai ka samu kana kai kawo. Yasa Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Ubangiji Allah rufa mu da asiri. Allah ina roko, mun sai a sai mai wheelchair nan, muka sai wheelchair nan muka kare, duk abin da kuma zai biyo baya, don wa'ansu sun yi abin da ya burge ni ƙwarai cikin ga al'amari. Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya ku, Allah rufa muku asiri. Mu ma Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin.
Dan zaka haifi yaro kaga ya fito haka, ya zaka yi?
Ba daɗi.
Allah ka yafe muna. Allah butulcin da muka yi duka Allah ka yafe muna. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah mun tuba zuwa gare ka.
Amin.
Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamd.
Amin.
La ilaha illa anta wahdaka la sharika lak.
Amin.
Al-mannan. Ya badi as-samawati wal ard.
Amin.
Ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Ya hayyu ya qayyum.
Amin.
اغفر لنا ذنوبنا جميعا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
Amin.
نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين.
Amin.
اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك.
Amin.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وآل محمد.
آمين.
كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
اللهم فرق جمعهم.
آمين.
وشتت شملهم.
آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد.
آمين.
اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
وحدك لا شريك لك.
آمين.
المنان.
آمين.
بديع السماوات والأرض.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا حي يا قيوم.
آمين.
اكفناهم بما شئت.
آمين.
اللهم إنا نجعلك في نحورهم.
آمين.
ونعوذ بك من شرورهم.
آمين.
اللهم فرق جمعهم.
آمين.
وشتت شملهم.
آمين.
واجعل بأسهم بينهم شديد. حسبنا الله ونعم الوكيل.
آمين.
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 سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
أشهد أن لا إله إلا أنت.
آمين.
أستغفرك وأتوب إليك.
آمين.
وإلى لقاء آخر.
آمين.
والله تعالى أعلم.
آمين.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum.